Ɗan wasa Lamine Yamal na yin azumi a yayin atisaye. Tare da fara watan Ramadan, matashin tauraron Barcelona Lamine Yamal ya yi azumi a lokacin atisaye. A maimakon ya sha ruwa lokacin da aka je hutun atisaye, sai ya matsa gefe ya ci gaba da wasa da ƙwallo. Lionel Messi ba zai buga wasa gobe ba. An tabbatar da cewa Lionel Messi ba shi da rauni, amma kocin Inter Miami ya zaɓi ya huta saboda cunkoson jadawalin wasanni, a cewar rahoton daga Michele Kaufman. An amince da sabuwar doka da za a fara amfani da ita ga masu tsaron raga daga kakar wasa mai zuwa. Sabuwar dokar ta tanadi cewa idan mai tsaron gida ya riƙe ƙwallo na fiye da daƙiƙu 8, alƙalin wasa zai yanke hukunci da baiwa abokan hamayya bugun kusurwa, wato corner kick. Hukumar the International Football Association Board ce ta amince da wannan doka, kuma za a fara amfani da ita a hukumance daga kakar wasa mai zuwa. An kawo wannan dokan ne domin rage jan lokaci da masu tsaron gida ke yi suna riƙe ƙwallo, tare da tabbatar da cewa wasan yana tafiya cikin sauri da adalci. Shin kana goyon bayan wannan doka ko kuwa kana ganin ba daidai ba ne? A faɗa mana a comment section. Ƙungiyar PSG ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique tana cikin wani matakin ban mamaki, inda suka ci ƙwallaye 21 a wasanni huɗu na baya-bayan nan. Yanzu kuma karawarsu na gaba zai kasance tare da ƙungiyar Liverpool a gasar Champions League. Rashin nasara ga ƙungiyar Real Madrid, ƙungiyar Los Blancos sun rasa maki 10 kenan cikin wata guda. Ɗan wasa Neymar ya dawo cikin tawagar Brazil, fitaccen ɗan wasan ya sake samun kiran tawagar Brazil. Haka zalika ɗan wasa Antony an saka shi a cikin jerin wucin gadi na ƙasar Brazil domin wasannin ƙasa da ƙasa masu zuwa. Carlo Ancelotti ya yi gargaɗi. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya fitar da gagarumin bayani gabanin fafatawarsu da ƙungiyar Atletico Madrid. Ancelotti ya ce, "Idan muka buga irin wasan da muka yi da Real Betis," yana nufin wasan da suka buga jiya kenan, ya ce ba za mu ci nasara ba. Ɗan wasa Julian Alvarez ya fara haskawa a ƙungiyar Atletico Madrid. Fitaccen ɗan wasa ne ya sake lashe kyautar Man of the Match sabida bajintarsa wadda ya nuna a wasan jiya, wasan da suka kara tare da ƙungiyar Athletic Bilbao, wadda suka lallasa su da ci 1-0. Ɗan wasa Isco ya nemi afuwa daga masoya ƙungiyar Real Madrid. Bayan murnar da ya yi a lokacin da ya zura ƙwallo a ragar tsohuwar ƙungiyarsa, Isco ya fitar da wata sanarwa ya ce, "Ina neman afuwa daga masoya Real Madrid kan yadda na yi murnar ƙwallo da na ci." Takarar lashe gasar La Liga ƙara tsanani take. Idan za ku iya tunawa, ranar 24 ga watan Janairu ƙungiyar Real Madrid suna da maki 7 fiye da Barcelona a teburin La Liga. Yanzu kuma idan ka duba, Barcelona idan suka iya doke Real Sociedad a wasan su na yau, za su wuce Real Madrid da maki 3 a teburin La Liga.
Real Betis sun doke ƙungiyar Real Madrid da ci 2-1, inda tsohon ɗan wasan Real Madrid Isco ya zura ƙwallon nasara. Ƙungiyar Atletico Madrid su ma sun yi nasarar ci 1-0 akan Athletic Bilbao. Ko da aka tashi wasan, Carlo Ancelotti ya ce sun cancanci rashin nasara a wasan domin ba su buga wasa a matakin da ya dace ba. Dan wasa Isco ya bayyana nadamarsa kan yadda ya yi murnar zura ƙwallon nan da ya yi, ya ce ba shi da wata manufa ta raini ko ciwon wani tuwo a ƙwarya. Yanzu kun ga yadda teburin gasar ya sauya, idan Barcelona ta yi nasara gobe za su haye saman teburin da tazarar maki 3.